Biyar, wace sura da wace sura, su surorin guda nawa ne a cikin surorin Alkur'ani mai girma wanda suka fara da ya ayyuha, ba kul a ciki, ya ayyuha, ko ka ce ya ayyu, ko ya kasance ya ayyuhal ladzina amanu, ko ya kasance ana da neman ya ayyu.
Na'am, akramukallahu. A surorin da suke farawa da ya ayyuha a cikin Alkur'ani mai girma, gabaki ɗayansu guda 10 ne. Ana ba da su bahin a tsangayance. Ba ta ɗauki biyu, ha ƙarami ya ɗauki takwas, sai a ce bahin, wato guda 10 kenan. Tilka asharatun kamila. Sai dai ana rarraba su haka. Akwai wanda suke farawa da ya ayyuhal lazina amanu, su guda uku ne suke farawa da ya ayyuhal lazina amanu, ana ba da su ba'in. Akwai wanda suke farawa kuma da ya ayyuhan nabi'u, su ma guda uku ne, kaga guda shida kenan. So akwai kuma masu farawa da abin nan ya ayyuhan nasu, su kuma guda biyu, kaga guda takwas kenan. Sai kuma ya ayyuhal muzammilu guda ɗaya, sai ya ayyuhal mudassiru guda ɗaya, sai a haɗa a ce guda 10 gaba ɗaya. Akwai ya ayyuhal lazina amanu a Ma'ida, ya ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud, wannan ita ce ta farko. Sai ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiun alim, suratul Hujurat kenan, ita ce ta biyu. To sai kuma ya ayyuhal lazina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya, suratul Mumtahanat kenan, ita ce wannan guda uku kenan. Sai ya ayyuhan nabiyyu, su ma guda uku. Akwai Lahazabi, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wala tutil kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Sai kuma ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, da kuma talaqi, ya ayyuhan nabiyyu wa talaqatumun nisaa. To wannan ka guda shida kenan. To sai kuma abin nan, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu ta suratul Nisa'i kenan, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Sai kuma suratul Hajji ita ma ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. To in ka hada su duka zai baka. Sai kuma ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, sai to sai ya ayyuhal mudassir da ya ayyuhal muzammilu, su ne guda 10 gaba ɗaya. In ka hada su wannan uku masu ya ayyuhal lazina amanu su guda uku, in ka hada su ma wancan masu ya ayyuhan nabiyyu guda uku, sai ya ayyuhan nasu guda biyu, sai kuma ya ayyuhal mudassiru da ya ayyuhal muzammilu guda ɗaya. To in ka tattara su dai su ne guda 10 a cikin Alkur'ani mai girma da suke farawa da ya ayyuha, banda mai kul ya ayyuha. Amma in ka tattara kuma ya ayyuha gaba ɗaya, kamar ya ayyuhal lazina amanu ta zo a Alkur'ani sau 89, su ne faɗin ko 89. Ita kuma ya ayyuhan nabi'u ta zo sau 13, ita kuma ya ayyuhal mudassir guda ɗaya, ya ayyuhal muzammilu guda ɗaya, zuwan su kenan. To in ka tattara ma gaba ɗaya ya ayyuha gaba ɗaya ta Qur'ani wadda take cewa ya ayyuha da ya ayyuhar rasulu da ya ayyuhar rusulu da ya ayyuhal muzammilu da ya ayyuhal mudassiru da ya ayyuhan nasu, duka ya ayyuhan nasu guda 16 ce. In ka tattara su duka ya ayyuha dai gaba ɗaya za su baka guda kamabin ne 142, adadin su ɗaya da yawan hatta ma kamabin ce, ita ma ya ayyuha gaba ɗayanta kamabin ce. Amma fa ya ayyuha mai ha babba, mai ha babba da alif a gabansa, ba irin su waƙalu ya ba waƙalu ya ayyuha sahir ba. Kaga ya ayyuha sahir, kaga haƙuri ne kawai ba alif a gabansa, kuma ya ayyuha ne. Sannan amma ka kalli kuma waƙalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikir, shi kuma za ka ga ya ayyuha ne shi kuma da ha babba, da hakurin sannan aka yi alif a gabansa, shi ha babba ne. Waɗancan guda uku ake ba da su. To wannan dai su ne a taƙaice. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da mu da su a gidan aljanna. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Assalamu alaikum.